أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم العظيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. A jinjina ma Abu Talib da matarsa. A tafa musu mana.
Abu Talib da Fatima binta Asad, darajar ku ta kai, inda kun so ma'aiki dole ne in yaba ku nima. Abu Talib da Fatima binta Asad, darajar ku ta kai, inda kun so ma'aiki dole ne in yaba ku nima. To a farko suna Rabbu za ni sanya gwanina, Ubangijin nan da ya yi tsawon wuni kuma ya yi kwana, ya yi layi na roƙo ga haskakan sadarina, wannan aiki na ɗauko Rabbu na ƙara ba ni dama. Abu Talib da Fatima binta Asad, darajar ku ta kai, inda kun so ma'aiki dole ne in yaba ku nima. Bara tsira har da aminci gun Mustapha Karimi, wanda duk annabawa da mursalai shi ne imami, ya fi kowa da komai daraja isa har mukami, shi ake bi a tsira a sadu da tabbatar salama. Cikin salatin kasa halin sada khairul bariya, har sharifai ‘ya'yan sayyida Fatima inaya, sai da sanyo sabon Mustapha masu take baya, har da dukkan waliyai don lamarin suna da girma. Abu Talib da Fatima binta Asad, darajar ku ta kai, inda kun so ma'aiki dole ne in yaba ku nima. Na ƙara gaisuwa, Allah ka ƙara ƙaran haske, ka bani ƙwarin gwiwa kuma ka bani dama cikakke. Gidan Abu Talib na nufa yau su zan buga mataki, gida ne da Rabbu ya yi musu arzikin ɗaukaka da girma. Sallama ta a gare ku gidan aminci da girma, sallama ta gare ku gidan mutuntaka da salama, gidan da annabi ya yi samartaka har zuwa ya girma. Wannan gida babu irinsa duniya har kiyama. Abu Talib da Fatima binta Asad, darajar ku ta kai, inda kun so ma'aiki dole ne in yaba ku nima. Abu Talib shi babba yake abun da amayi, ma'ana ɗan uwa ne shakiki abun Abdullahi, mahaifin ɗa kenan Mustapha Azimul Jahi, a cikin Qurayshawa yana da dattako da girma. A gidansa ne annabi ɗan Al-Mustapha ya taso, ya ba shi kyakkyawar tarbiyya, kulawa da masu ko kasuwa Abu Talib ya je ko me ya kwaso, ɗa shi za ya ba kafin ya kai ma ɗiyansa shi ma. Abu Talib da Fatima binta Asad, darajar ku ta kai, inda kun so ma'aiki dole ne in yaba ku nima. Haka ne ya rayu da cikin kula gunsa ba wucaye, tun a hali na samartakarsa har dai zuwa ga aure. Abu Talib shi ya shige gaba.
Duba. Lokacin aurensa Abu Ɗalibi ya yi fama, Abu Jahil ya so Khadija kuma ta ƙi ba shi dama. Kwatsam kuma sai ga Khadija da kanta ita take ta nema a aura mata Annabi, don kwata ga hali da girma. Abu Ɗalib da Fatima binta Asad, darajar ku ta kai, inda kun so ma'aiki dole ne in yaba. Duk halitta ban ga wanda ya ba Mustapha kariya ba kamar Abu Ɗalib da matarsa Binta Asad. Ku duba, ku binciki tarihi, batuna ba za ku karyata ba. Ya samu kariya a gare su da yawan takarima. Lokacin nan da zaman Makka ta yi wa Annabi zafi.
Bari mu dawo da Allah.
Kafirai sun matsa mana sulu, gabar su ta yi ƙarfi. Abu Ɗalib shi ɗaya ne ya zamto gare shi murfi. Ba dan da shi ba zama a Makka gunda babu dama. Abu Ɗalib da Fatima binta Asad, darajar ku ta kai, inda kun so ma'aiki dole ne in yaba ku nima. Sai da tuna Fatima binta Asad, gare ki na zo, ina miƙa gaisuwa ta gare ki, baituka na na furzo, in jinjina maki da irin rikon da kika yi magwarzo. Kin ƙaunace shi ƙaunar da ba kya ma 'ya'yan kike ma. Kin yarda a cuta masa farke koko a bacci, an biyo ta hanyar ki an ba ki guba ki zuba a abinci domin ya ci, sai kika ce ƙara ni din na daici. Kin ba da fansar rayuwar ki don cikar ta sinima. Abu Ɗalib da Fatima binta Asad, darajar ku ta kai, inda kun so ma'aiki dole ne in yaba ku nima. Sai da Fatima ta baiwa Annabi gata, har sai da ɗayan cikin zamo ta biyun uwata. Don haka sai da Fatima bintu Asad a mata ta kasance mai kololuwan daraja da girma. Da ta yi wafati cikin kabarinta da a ya ce ya kwanta, ya yi birgima a ciki don ta samu ƙarin ni'imta, sai ya sanya mayafinsa da kansa ya lulluɓe ta, ya yi ta kuka domin ya yi rashin uwa mai takrima. Abu Ɗalib da Fatima binta Asad, darajar ku ta kai, inda kun so ma'aiki dole ne in yaba. Sai da mahaifiya ne zakin ilahi, ya uwar ɗakin Almustapha ɗasi Dubai, albarkacin ki umma a mai da ni sha'iri fasi. Duk lokacin da nan nufi ya to a bani dama. Alhamdulillah yan uwa, a nan gunza da kwana. Ɗalibi na ke kun jaru na matasa.
Ismina nan a birnin Katsina, zawiyar Shehu.